Yanzu wani babban lauya a jamhuriyar Nijar kuma mai kula da ɓangaren shari'a ya ayyana matakin da ƙungiyar ECOWAS ta ɗauka, ma'ana CEDEAO, kan jamhuriyar Nijar a matsayin zalunci. Matakin dai da ƙungiyar CEDEAO ta ɗauka kan jamhuriyar Nijar na ƙaƙaba mata takunkumin sai baba ta gani, wanda yanzu haka takunkumin ke ci gaba da jefa ƙasar ta Nijar cikin halin ha'ula'i, wanda za a iya cewa tun bayan kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum ne aka shiga takun saƙa tsakanin ƙungiyar ta ECOWAS da kuma wato ƙasashen irin Faransa da sauran ƙasashen da ke mara ma ECOWAS ɗin baya, ciki kuwa hada wasu ƙasashe da dama wanda suke da maƙwabtaka da jamhuriyar ta Nijar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon bidiyon da muke tattaunawa kan abin da ke shafar jamhuriyar Nijar da ma matakin da ƙungiyar ECOWAS ta ɗauka na ɗaukar wato na ƙaƙaba ma jamhuriyar Nijar ɗin takunkumi. Tun bayan da sojoji suka juyin mulki dai a Nijar ake ci gaba da samun takun saƙa tsakanin ƙungiyar ta ECOWAS, wadda a yanzu haka dai an tafi kusan wata na huɗu game da wannan juyin mulki da kuma yadda ƙungiyar ta ECOWAS ta ci gaba da riƙe Nijar ɗin da takunkumi. A yanzu haka dai wasu ƙasashen da dama sun yanke alaƙa da Nijar, musamman ma ƙasashen da ke goyon bayan wannan mataki na ƙungiyar ECOWAS. Duk da yake dai jamhuriyar ta Nijar ɗin na samun goyon baya daga al'ummomin da ke ƙasar tata, inda mafi yawancin kaso 90 cikin 100 talakawa ne ke goya ma sojojin baya. Sai dai a yanzu haka abin da ya fito fili shine babban wato alƙali da ma kuma masu sharhi kan al'amuran siyasa a Nijar ɗin, musamman ɓangaren shari'a, sun tabbatar da cewa wannan al'amari da kuma juyin mulki da ya faru da kuma yadda ƙungiyar ta ECOWAS ta ƙaƙaba ma jamhuriyar Nijar takunkumi ba tare da waiwayar ta ba. A cewar dai a Firaministan jamhuriyar na Nijar, dukan da abin da ake buƙata Nijar ɗin ta cika, amma har yanzu ƙungiyar ta ECOWAS ta ƙi sakin mata mara wato ta huta, domin kuwa ci gaba da ƙaƙaba ma Nijar ɗin takunkumi wani abu ne da ka iya ƙara jefa ƙasar cikin ruɗani. Yanzu haka dai shugaba Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya yi ganawa da Firaministan na jamhuriyar ta Nijar, sai dai kuma tun bayan ganawar har yanzu babu wani ci gaba da aka samu dangane da batun wato wancan takunkumi ko cire ma Nijar ɗin. Shugaban ƙasar wato Burkina Faso ana dai ganin cewa da suke da haɗin gwiwa da Nijar ɗin, shi ne kaɗai ke iya tallafa ma jamhuriyar Nijar ɗin ta wasu ɓangarori, musamman ma na maƙwabtaka tsakanin ƙasashen, ma'ana Nijar, Mali, Burkina Faso, wanda suke da alaƙa ta maƙwabtaka da ma kuma alaƙa wacce ta shafi harkokinsu na wato soji. Tafka muhawara.